Mun gansu. Bayin Allah idan suna zuwa wurare mutanen kirki, wurin yana samun albarkansu, sai a dinga samun mutanen kirki a wannan area. Ya sa da wannan ziyara da ya zo Kauru sai mu ce ya koma. To amma kasancewan alkhairan da muke samu a Kauru, mun ga ya dace a ce waɗannan wurare ana samun haka. To insha Allahu, Shehu ko da ma bai ce wani abu ba, in ya zo wannan wuri duk abin da ake nema an samu. To amma za mu roƙe shi ya ɗan faɗa kalma ɗaya biyu, tunda muna kan hanya ne insha Allahu. Kuma wayannan bayin Allah in su zo wuri a rinƙa yin tawassali, dukkanin damuwoyi da abin da mutum yake nema sai ya yi tawassuli ya kamun ƙafa da su, Allah zai biya mishi buƙatunsa. Kuma insha Allahu za mu baiwa Shehu abin magana domin ya ɗan yi bayanai insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah.
Sallallahu.
Nabiyina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, kamar yadda Shoman Kabiru ya faɗa, mukan zo wa'innan gurare ne domin ƙara ƙarfafa junanmu, musamman akan abin da ya shafi riƙo da addininmu sau da ƙafa, da kuma yin ƙoƙari wajen tunatar da junanmu akan ƙara riƙe manzon Allah. Babu shakka, duk lokacin da na zo ina yin farin ciki sosai, musamman idan na ga ana ci gaba da karatu a wayannan makarantu namu na Ashabul Yamin. Makaranta a yi ilimi shine babban abin da zai kawo ci gaba a rayuwa. Domin jahilci bai taɓa zama riba ga wanda yake da shi ba. Amma ilimi kullum shine yake zama riba, yake kawo ci gaba a rayuwarmu gaba ɗaya. Shi yasa za mu ga Annabi Sulaimanu ala nabina alaihi salatu wassalam, aka ce Allah ne ya ba shi zaɓi, yana son mulki ne ko yana son kuɗi ne ko kuma yana son ilimi ne. Annabi Sulaimanu sai ya zaɓi cewa Allah ya ba shi ilimi. Da Allah ya ba shi ilimin, da ilimin sai ya samu mulkin kuma sai ya samu kuɗin. Har ya zama babu mulki, ba mai mulki kamar shi a duniya. Har duniya ta tashi ana labarin mulkin Annabi Sulaimanu. Sannan ba mai dukiya kamar Annabi Sulaimanu. Har duniya ta naɗe ba za a daina wato ba da labarin dukiya irin ta Annabi Sulaimanu ba. Mulkinsa bai tsaya ga mutane kaɗai ba, har da aljanu. Duka me yasa ya samu wannan? Dalilin ilimi. Don haka muna ƙara ƙarfafa ku akan lallai wannan makaranta ta Madrasatu Ashabil Yamin, mu ƙara riƙe ta da kyau, mu ƙara zage dantse wajen ilimi. Musamman matan aure da suke wannan makaranta tasu ta matan aure, su ƙara dagewa su ci gaba da yin wannan karatu. Domin idan mace ta yi ilimi, za ka ga tarbiyyarta ta bambanta da wadda ba ta yi ilimi ba. Nutsuwarta ta bambanta da wadda ba ta yi ilimi ba. ‘Ya'yanta sun bambanta da ‘ya'yan mara ilimi. Domin idan mace ta yi ilimi, ba za ka ji tana tsinewa yara ba, ba za ka ji tana zagin su ko tana wulaƙanta su ba. Domin ta san wata ajiya ce Allah ya bata wadda ya kamata ta kula domin ta yi alfahari da su nan gaba. Don haka su kuma mazansu sai su yi ƙoƙari su zage dantse, su tsaya tsayin daka wajen kulawa da matan, musamman a irin haƙoƙin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu. Su ko yara dama su ne a haƙu da a tsaya a ba su ilimi sosai. Domin duk inda ka ga mutum ya girma yana yin abubuwan da ba su dace ba, to da yawa in ka bincika sai ka ga lokacin da yana ƙarami bai samu dama ya ilimi ba. Shi kuma ilimi dama shi yake wa mutum jagoranci, yake saita shi har ya fuskanci ina ne mai kyau, ina ne mara kyau, ina ne daidai, ina ne ba daidai ba. Da haka muna kira a gare ku, lallai wannan makarantu a ci gaba da kulawa da su. Kirana na biyu shine, duk inda kuka san akwai rigage inda ba su da makarantu, to lallai lallai ku ba su shawara a zo a buɗe musu makarantu, musamman a wannan tsari namu da muke shiga dajijjika muke buɗe makarantu domin ba da ilimi ga 'ya'yayenmu da jikokinmu. Saboda duk inda ka ga ana aikata wani abu mara kyau, to insha Allah idan ka bincika Za ka samu jahilci shi ke taka rawa a wannan gurin. Da haka ina ba ku shawara kan cewa duk gurare irin waɗannan da ake da buƙatar makarantu, ya kamata lallai a zage dantse, a shiga lungu da saƙo, a je a buɗe irin waɗannan makarantu, domin ta haka ne za a samu ci gaban da ake nema. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara sa albarka a wannan guri. Allah ya tsare mu, ya tsare lafiyar mu, ya tsare imanin mu, ya tsare mutuncin mu, ya tsare addinin mu. Sannan wayannan shugabanni da kullum muka zo muke ganin su a wannan guri, tun daga kan shi shugaba da liman da sauransu duka, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Matayen da suke makarantu, suke karatu a wannan makaranta da 'ya'yayensu, Allah ya musu albarka. Mu kuma muna roƙon Allah mu ma ya mana albarka. Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin irin wannan hidima da muke yi ta albarkan manzon Allah. Allah ya tsawaita rayuwar mu, mu ci gaba da wannan hidima. Mu ci gaba da wannan hidima, mu ta yi, mu ta yi, mu ta yi, har izuwa kuma lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kawo yanda za mu bar wa'insu kuma su ɗora daga inda muka tsaya, daga 'ya'yanmu da jikokinmu, albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Ƙasarmu Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Fitintunu Allah ya kawar da su. Albarka sayyidina Rasulullahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari manyan jawabai kenan daga bakin babban shehinmu. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya masa buƙatocinsa. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da jinkiri ba, za mu roƙi ɗaya daga cikin jagororin iyaye na wannan makaranta da ya yi godiya ga shehu akan wannan ƙoƙari da yake faman yi akan wannan yanki. Insha Allah za mu gabatar da Malam Abdullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci, wanda ya fito mana da jagoranmu, jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ina ziyartan makarantunmu. Bayan haka muna miƙa godiyarmu akan abin da malam ya yi mana na koyar da mu a bisa wannan tsari. Gaskiya muna miƙa babban godiyarmu ga dashen malam ɗin, Malam Kabiru. Gaskiya ya tsaya ya riƙe mu tsakanin shi da Allah. Muna miƙa godiyarmu a gare shi. Muna miƙa godiya ga dukkan malaman nan da Allah ya kawo su wannan wuri. Alhamdulillah.
Allah ya saka.
To, alhamdulillah, jawabi kenan da muka saurara daga bakin ɗaya daga cikin iyayen ɗalibai da ke wannan makaranta mai albarka. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, kafin shehu ya yi addu'a, za mu baiwa ɗaliba ɗaya da ta karanta mana wani abu daga cikin karatuttukan da ake yi. Insha Allah.
Tsaya a nan, tsaya a nan, ki tsaya a nan. Yi yadda kika ga dama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الرابع، hadisi na nayi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, لا يدخل الجنة قاطع, taƴayɗo zumunci nattata aljanna. رواه البخاري ومسلم. Buhari e Muslim hamɓe mbindoyi ɗum hadisi. Sadaqallah.
Ai kabbara. Tashi tsaye.
Amma na ta Fulfulde mo hadisi.
Tashi tsaye. Yi yadda kike.
Mo hadisi na ta Fulfulde.
Yi kowanne ne. Tashi tsaye.
أعوذ بالله Mina shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-hadisi salisu, hadisi na uku. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannati bakilu. Mai rowa ba zai shiga aljanna ba. Wala mudminul Mai rowa ba zai shiga aljanna ba.
Kama.
Wala
Wala mudminul khamr. Da madawwamin shan giya. Sadaka Rasulul Karim. Ai kabbara. Allahu Akbar.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kaɗan kenan daga cikin ɗaliban waɗannan makaranta suka karanta abin da ya sawwaka daga cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanayin uzuri da ke gaba za mu taƙaita insha Allahu. Za mu roƙi shehi da ya mana addu'a wannan wuri a ƙara samun alkhairai masu yawa, kuma a ƙara samun hasken karatu insha Allah.
Fatiha Salatul Fatiha.
Amin. Amin.